A wata sanarwa da ya fitar a Abuja, shugaban wani ɓangare na jam'iyyar AA, wato Action Alliance, Adekunle Omo Aje, ya ce jam'iyyar AA ba ta da irin wannan tsari kuma ba ta shirin ɗaukan wani mutum a madadin ɗan takararta na shugaban ƙasa. Adekunle ya ce ɓangaren korarren shugaban AA Kenneth Udezem tare da wasu jam'iyyu huɗu ne suka ce sun amince da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Manjo Hamza Al-Mustapha shine ɗan takarar jam'iyyar AA ɓangaren Adekunle Omo Aje, ya yi tsokaci akan batun.
To wannan babban zagon ƙasa ne aka shirya, makirci ne, sharri ne, kuma da ƙarfin Allah za ki ji yadda za mu yi a kai cikin doka da tsari. Wanda muka san su ne suka je suka shirya wannan, ko me aka ba su ba mu sani ba, kuɗin da aka ba su. Amma tallata wanda aka yi, ni a matsayina na ɗan takara, ga mataimakina, ga shi shugaban jam'iyya wanda kotu ta yarda da shi shine ciyaman, bai sani ba, dukkanmu ba mu sani ba. Ina nan a matsayina na ɗan takara a jam'iyyar da nake.
Shi ma shugaban jam'iyyar APM, wato Allied People's Movement, Alhaji Muhammad Musa Bagana, ya ce ɓangaren jam'iyyar APM bata shiga wata yarjejeniya da wata jam'iyya ba.
Lokacin mu ne yanzu da kotu ta ba mu, so mun riga mun an zaɓe mu, mu kuma ne sabon shugaban jam'iyya. Bayan wannan muna so mu gama duniya kowa ya san cewa ba mu tsaya ma kowa ba tukun, ba mu ce ga ɗan takarar mu ba tukun, amma nan da ba da dadewa ba za mu faɗa kuma kowa zai ji. Saboda haka bun da daddale ya yola ba da yawon ba, ba mu yarda ba.
A nashi jawabin a game da batun ƙawancen, mai magana da yawun jam'iyyar NRM, wato National Rescue Movement ta ƙasa, Ilyasu Ismail Adamu, ya tabbatar wa Muryar Amurka cewa dama jam'iyyar ta rabe gida biyu, saboda haka ɗaya ɓangaren ce ta shiga yarjejeniya da PDP.
Abin ya girgiza mu ƙwarai da gaske, domin abin mamaki ne kana shugaban jam'iyya kuma mai magana da yawunta gaba ɗaya, a ce yau ga jam'iyyar ka can ta yi yarjejeniya ta mara ma wani ɗan takarar shugaban ƙasa kwana 6 ko 5 da kafin a yi zaɓe. Lallai wannan wani abu ne da ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske.
A nasa sharhin kan kamfen ɗin PDP, mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar Arewa, Umar Iliya Damagum, ya ce ɗan takararsa Atiku Abubakar ya yi wa sauran zarra.
Dan da aka rantsar da shi ran nan zai fara yin mulkin Najeriya, ba sai ya fara tunanin wa zai kawo ko mai zai ba. Ya riga ya sani. Su kuwa wayannan 'yan takarkaru da kake gani a wanda ake tsammani kai za ka ba kanka ansa ko za su iya ko ba za su iya ba.
Ba mamaki a kwanakin ƙarshe na makon zaɓe akan samu wasu jam'iyyu na mara baya ga 'yan takarar da suke ganin sun fita gomashin lashe zaɓen.